Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga ci gaban labarinmu mai taken darajar yayana. Mun yi komai cikin nasara kuma na yi walima ta a gidanmu inda iya ta matsa wa yaya Aliyu sai ya buga mun memo wanda zan raba wa ƙawayena. Sauran yanyansa ma sun taimako, babana kuwa da na je Zaria na faɗa masa 5,000 ya bani. Wai in yi haƙuri da yake ina zuwa ɗan hutu can wani sa'in. Iya ta ce in yi sabon ɗinki da kuɗina, dangi kam sun zo babu laifi. Har ‘yan uwana na Zaria babanmu ya zo da komai babu laifi. Da yamma ni da ƙawata Aisha muna kwashe kujerun da muka zauna a kai muka yi walima a waje da ƙawayena. Mun haɗa su guri ɗaya sai na ga guda biyu wanda ya Ali da wani abokinsa suka zauna suna hira. Ta ce ki je ki amso waɗancan, cikin zaulaya ta yi maganar don ta san ina jin tsoron shi. Na ce ke ki amso mana, ta yi ‘yar dariya bari in ji. Ta yi tamkar za ta nufi gurin sai ta fasa, muryar shi ta katse magana ta da zan yi. Lokaci ɗaya kuma gabana ya faɗi, ke? Na waiwaya, zo nan, na je na rusuna na gaida su cikin in'ina ya ce, ke daga jin maganarki ba ki da gaskiya ko? Na ce, a'a. Ya ce, to menene na yin in'ina? Na yi shiru. Ya kalli abokinsa ya ce, to gata. Abokin ya ce, ina yi miki murna da yin saukan Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa an yi na tsoron Allah ne. Na ce amin. Ya Ali ya ce je ki dama murna zai yi miki. Ina tafiya ya kalli Ali ya ce, ƙanwar nan taka ta yi fa. Ya Ali ya ce, oke, iskancin naka har a gida ma za ka yi? Auwal ya ce, ba da wani abu na ce ba, cewa na yi tana da kyau. Kai dama ka shiga kayi 'yar gida tunda duk matan da ke son ka baka kallon su. Ya Ali ya ce, don me zan tsaya kallon 'ya'yan mutane alhali na san cewa ba aurensu zan yi ba. Auwal ya ɗan yi masa dukan wasa a kafaɗa tare da cewa ko jiya mun yi gulmarka da Sajan Bello. Wai ina ma shi ne mata ke yi wa wannan shishshigin da sai ya more ƙuruciyar shi, son ran shi. Amma kai kullum cikin azumin dole, in ka ga mata sai ka ce ka ga abokanan gaba. Ali ya ce ban ga amfanin zina ba, ko da ba haramun ba ce mutum ya guje ta, ya ƙyamace ta don kare kansa daga cututtukan zamani. In na faɗa maka ina da ƙyama ba zan iya haɗa jiki da waƴancan ba, kuma dole in na ga mata in haɗa rai tunda ba halalina ba ne, kuma ba muharramaina ba ne. Kullum dai ina addu'a Allah ya bani mace ta gari mai kamun kai, kuma da kuke bin matan waje Allah ya shirye ku. Kai gashi ka yi auren ma amma baka daina ba. Ka yi hattara, duk abin da ka shuka za ka girba. Kana kallo wani can zai ɓata rayuwan ‘ya'yanka yadda ka ɓata ‘ya'yan wasu. Auwal ya ce, ka samu cikin addu'a, abin ne da wahalar bari, mata ne nishaɗin rayuwa, hira da su ma akwai daɗi ne. Tsaki Ali ya ce, in ka so ka ji daɗin ba, ni kuwa ba na fatan in ji daɗin fira da mace wadda ba tawa ba. Ina nufin halalina. Auwal ya miƙe, bari in tafi, kai dama malami ya kamata ka zama ba ɗan sanda ba. Sam Aliyu bai miƙe don raka shi ba, daga nan suka yi sallama. Shi kam tunani ya shiga, shi ma yana saɓo wajen kallon fina-finan batsa da karantar mujallun batsa. Duk da cewa bai taɓa aikata zina ba, ya san wannan laifi ne babba. Kuma in mutum bai daina ba, wata rana zai kai ga aikata zinar. Kuma tun da Allah ya rufa mini asiri tsawon lokaci, yana yi ba wanda ya taɓa ganin shi. Ya kamata ya daina, ya tuna lokacin da ya fara. Wata rana ya je ɗakin su Auwal da rana lokacin suna jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Ya ga wani Nobel a ɗakin, ya ɗauka ya karanta, ashe na batsa ne. Daga lokacin sai ya ji yana so ya gani, ya koje wani shago a kasuwa ya sayo kaset ɗin tare da mujallar. Tun daga nan lokaci zuwa lokaci sai ya siya ya kalla, sannan ya ƙona su ya sake siyan wani. Shi da kanshi ya sha faɗa wa kanshi cewa yadda ya yi imani zai tsaya gaban Allah, haka ya yi imani za a tambaye shi yadda ya yi ya sami kuɗi da kuma hanyar da ya bi gurin kashe su. Me zai ce game da wannan kuɗin da yake sawa yana siyan batsa? Sannan baya ƙaran shi da komai sai ƙara tada mushi da hankali. Lallai wannan abu ne da ya kamata ya yi ma kansa tun kafin ya mutu. Ya miƙe tare da ƙudurcewa daga yau ya tuba, ba zai ƙara ba. Daidai gwargwado ba za a ce ba ni da kyau ba, tunda Allah bai halicci mummuna ba. Matsawar mutum yana da kyan hali, balantana a ce mutum musulmi ne. A ina ya ga kyau? Sai dai kuma in ba tsafta. Ni fara ce sol, amma ba ni da dogon hanci, wannan bai sa fuskata muni ba. Haka idanuwa na matsakaita ne, ni mutum ce mai tsananin kwalliya, ko alwala na yi sai na sake sabuwar kwalliya. Hakan nan iya ba ta gajiya da siyan mun kayan kwalliya, sannan ba ta ganin bekena duk lokacin da zan ɓata gurin kwalliya. A cewarta ya mace doki ce sai da kwalliya, abinda kawai ba ta yarda da shi ba shine a yi min ɗinkin da zai nuna surata. Nan ne za ta ce ba ta yarda ba. Ta ce shigar da yawancin mata ke yi ita ce ke haifar da zinace-zinace, sannan za ta zuba ko nawa ne ta yankan mini yadin hijabi, amma mayafi dai sai dai in yi asusu in siya. Shi ma ɗin ban isa in siya ƙarami ba sai babba, kuma mai kauri. Ban taɓa jin haushinta ba don na san tana kare ni ne daga afkawa cikin shaiɗanci. Daidai misali ina da farin jini, samari masu sona, don ma iya ba ta bari in fara fita zance da wuri ba sai da na kai SS2, duk masu zuwa gurina da aure suke sona. Sai dai ni cikinsu ban ga wanda ya yi mini ba irin in ji shi kane-kane cikin raina ɗin nan ba. Faɗa haka iya take cewa maza maza ki tsaya ruwan ido, daga ƙarshe kowa ya gudu ki zo kina nema. ‘Yan uwa, ku saurare mu a cikin ci gaban labarinmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.